Kan So, littafi na uku. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da da suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Akan So, littafi na uku. Yayin da littafin da gabata mun dakata ne daidai inda gida Ansar ya sauke ta, sai da ya tabbatar ta buɗe ta shiga tukunna ya koma ofis da wani nauyi a zuciyar shi. A littafin da ya gabata a wurin muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Lupita Sufiyan. Na baka Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi. Ranar 20 ga watan 2 shekara ta 2017, wani irin ciwo kanta yake mata da take da tabbacin yana da alaƙa ne da kukan da ta yi. Sai yau ta tabbatar da rashin sanin ranar mutuwarka ba ƙaramar rahama ba ce a gare ka. Ba ranar mutuwar Nana aka gaya mata ba, amma ji take kamar an yi yaƙin duniya na farko da zuciyarta. Ko ina na ciwuka ne da take da tabbacin koda sun warke tabonsu zai kasance da raɗaɗi har ƙarshen rayuwarta. Tana nan falo kwance Nana ta dawo daga makaranta, ita ta take ɗauko ta. Test ɗin da Ansar ya yi mata cewa ta huta zai je ɗauko Nanan ɗin ne, ya sa ta ta zamanta. Wani gajeren murmushi ta ɗora saman fuskarta ta miƙe zaune tana amsa sallamar Nana. Tana kallonta ta cire takalminta sannan ta ƙaraso inda Sufi ɗin take zaune. "Mommy, kin ga uncle tun da wai a test ɗin maths ne na ci 1.5 cikin 10. Kuma fa ni na san ina cinye duka 10 ɗin." Cewar Nana take cire hijabinta da jaka tana ajiyewa a gefe. Wannan karin murmushin da Sufi ta yi ba iya fuskar ta ya tsaya ba, har a zuciyarta. Kallon Nana take a ranta tana lissafa tsawon watanni da suke da shi. A fili kuma ta ce, "Ban da abinki Nana, aikin ci da yawa." Cikin idanuwa ta kalli Sufi da ya sa zuciyarta wani irin kai kawo a kirjinta. Da wani yanayi a murya ta ce, "Mommy, me ke damunki?" Murmushinta ta faɗaɗa don ta san Nana yadda yarinyar ke karantar har mamaki yake bata. Ta gama sanin wace ce mahaifiyarta. Maimakon ta amsa mata tambayar ta sai ca ta yi, "Tashi ki sake uniform ɗinki." Babu musu ta miƙe har ta tafi ta dawo. Me Anti Jana ta ce? Kamar yadda take kiran likitar tata da a shekaru 2 da fara rashin lafiyarta suka yi wani irin shakuwa kamar uwa da ‘ya. Wani abu Sufi ta ji a zuciyarta ya zo ya tsaya mata a makoshi. Ta ina ma za ta fara faɗawa ‘yarta da bata ƙarasa shekaru 11 ba cewar babu tabbacin samun sauƙi a ciwonta? Wani kasalallen murmushi na ta yi da yake fassara damuwa. Losing hope. Ko ma me murmushi yaƙe da take ɗauke da shi ya taɓa zuciyar Sufi don bata san sanda hawaye suka zubo mata ba. Ƙarasawa Nana ta yi ta zauna kusa da ita. Riƙe ta Sufi ta yi tana wani irin kuka mara sauti. Hawaye Nana ta shiga goge mata tana faɗin, "Mommy, ki daina kuka, ni ba na jin tsoro, kawai ina son in ga M ne." Sake riƙe ta ta yi, tunda ta fara wayo take kiran sunan shi da M kawai. Sufi ta yi ta yi, ta ce in ta yi ƙoƙarin claiming wani dangantaka tsakaninsu da shi zai ƙi dawowa. Hakan kawai na sake tsayawa ma Nana a rai, saboda ta san laifinta wajen taimakon rashin babanta a kusa da ita. Don haka bata sake ƙoƙarin hana ta kiran shi ba duk yadda ta so ba. Da ƙyar ta samu ta ɗan natsu, ta sa hannu tana goge fuskarta. "Mommy, please kar ki ce a'a, ba zan iya ba. Ina son magana da 'yan jaridar da suke bakin school ɗinmu kullum, kin ji?" Kai kawai Sufi ta iya ɗaga mata alamar ta yarda. Don magana ta maƙale mata a. Rungume Nana ta yi da wani irin murmushi a fuskar ta haɗi da faɗin, "I love you so much, mommy." Shirun da shi Sufi ta sake har Nana ta tashi daga jikinta ta ruga zuwa ɗakinta tana farin ciki saboda mahaifiyarta ta barta za ta gana da 'yan jarida. Kafafuwanta ta ɗaura kan kujera ta haɗe kanta da gwiwa ta sake sakin wani irin kuka. Nana ce kaɗai hope ɗinta, ƙwarin gwiwarta, dalilin farin ciki. Nana ce kaɗai adalci da ta samu a rayuwarta. Ga ƙaddara da ba za ta kawu na shirin raba su. Wayyo Allah. Ranar 21 ga watan 2 shekara ta 2017 har ila yau. A kalar tuƙin da yake yi Allah ne kaɗai ya kai shi ƙofar gidan yayan shi lafiya. Don shi kanshi Nawab zai iya rantsewa ko hanya baya gani. Wani irin duhu yake ji a kan shi. Zaɓi da yake da shi banda gidan yayan shi shine club. Sai dai duhun da yake ji bai da ƙarfin alƙawarin da ya baya jin zai iya karya alƙawarin da ya ma Nuri ba. Ya ga alama ita ce sanadiyar shiruwar shi kuma ita za ta sake sanadiyar komawar shi ruwa. Matakin natsuwar shi har yanzu kokawa suke ta gaske da na rashin natsuwarsa. Fitowa ya ko motar bai rufe ba, da gudu gudu ya karasa ya shiga gidan yana kiran. "Yaya, yaya."
Jidda da take kicin tana girki ta ji kiran ba na lafiya ba ne, ta fito a tsorace. Kallo ɗaya ta ma Nawab da yake tsaye hannu ɗaya kan ƙugu, ɗayan kuma cikin sumar shi. Ta karanci damuwa ƙarara, don haka bata kula shi ba, ta hau sama da hanzari. Ko sallama bata yi ba ta tura ɗakin Ibrahim da yake zaune na ayyuka da laptop ɗin shi. Da ya ga Nawab ya. Bata ƙarasa ba ya miƙe da hanzari. Ya san abin da zai kawo Nawab gidan nan, gidan shi da wannan lokacin ba ƙarami ba ne. Hanyar waje ya nufa, Jidda za ta bi bayan shi ya yi mata alama da hannu da ta dakata. Ba ta yi musu ba, don in za ta faɗi gaskiya yanayin Nawab kawai tsoro yake bata. Yana ganin saukowar TJ bai jira ba ya karasa inda yake. Ya Nuri, Nuri tana so ta kashe ni. Yaya, ba zan iya ba, ba zan iya ba fa ba. Ganin yadda ko ina na jikin Nawab ɗin yake kyarma ya sa TJ kama shi ya ja shi zuwa tsakiyar falo. Kan kujera ya zaunar da shi kamar wani ƙaramin yaro. Ya koma da gudu kicin ya ɗibo ruwa ya fito. Nawab ya miƙawa haɗi da faɗin, "Calm down, calm down. Sha ruwa sai mu yi magana." Cike da kulawa babu musu Nawab ya karɓi ruwan ya shanye yana mai numfashi cikin ƙoƙarin son samun natsuwa daga halin da yake a ciki. Yaya, hira fa muke. Ina fata ina bata labarin Mexico. Ni ne a gabanta. Amma Farham ya zo mata a rai, tana gaya mun yana son garin. Dafe kai TJ dole ya yi magana da Nuri yake tunani. Ya nutsar da hankalin shi kan Nawab da cewa, "Calm down for goodness sake, Nawaf. She is yours. Taka kai kaɗai. Don ta nuna Farham ba wani abu ba ne da zaka ga zai sa ka ɗaga hankalinka an." Bai jira ya ƙarasa ba ya miƙe da hanzari nufi hanyar waje. Bin shi TJ ya riko shi yana faɗin, "Ina kuma zaka je?" Lumshe idanuwan shi ya buɗe su sannan ya ce, "Na faɗa maka matsalata. Kana nuna mun ba komai ba ne? I beat her up, yaya." Sakin shi TJ yayi da yana wani shocking expression a fuskar shi yake girgiza kai. "No, Nawaf, no. Kar ka faɗa mun ka ƙi ka daki Nuri." Zafin da zuciyar Nawaf yake ji yayi ya ƙaru, shi kanshi ya san baya kyautawa. A ranar da ya fara dukan Nuri, mari ne kawai daga ɗaya zuwa biyu fa. Wani abu yake ji cikin kanshi da ya baya iya controlling. Yau ya dake ta sosai. Da bata riga da ta kulle ɗaki ba zai mata wanda ya fi wannan ma. Murmushi na muryar shi tana rawa ya ce, "Yaya, please save me. Ba zan iya rasa Nuri ba. Wallahi ba zan iya rasa ta ba, yaya." Hannun shi TJ ya ja yana faɗin, "Zo ka huta sai mu je gidan tare." Tunda ta koma aiki ta je ta duba Ikram da ɗakin ta, ta ganta zaune. Tana karatun Alkur'ani ne ma lokacin da ta zo. Ja mata ɗakin ta, fushi suke mata daga ita har babanta. Da lafiya ma Ikram ba ma yawa ne magana ne da ita ba, don ita bata fiye son magana ba. Shi kan shi Jabir ɗin share shi ta yi, don san ba ta son rikicin. Nana ce tsaye a ranta da tunanin rayuwar da Nanan za ta fuskanta. Tana yin sallar isha'i ko ta kan abinci bata bi ba, ta dai fita ne ta kammala yaranta ta sa su kai addu'a ita ma ta yi musu. Tana dawowa ɗakinta ta saka rigar bacci ta kwanta abinta. Tana jin Jabir ya hauro kan gadon, riƙo ta yi jikin shi ya sauke wani numfashi. Juyowa ta ta fuskance shi, idanuwan shi kawai ta kalla ta ga gajiyar da ke cikinsu. Wata gajeriyar sumba ya manna mata haɗi da faɗin, "Na yi kewarki." Murmushi ta yi mishi, "Ni ma haka, na yi kewarka sosai, na kira ka ɗazun baka ɗauka ba." Ya wani langwabar da kai, "Ke da kika dawo aiki baki bi ta kaina ba?" Ƙara matsawa ta yi jikin shi sosai. Ba ta da amsar tambayar shi don haka ta yi shiru. Rungume ta yi sosai cikin kunnenta ya ce, "Jana, ki bar aikin nan, please ki bar shi. Wani ji, baka da matsala da aikina a duk shekarun nan. Me ya canza a cikin wata ɗaya? Menene nake maka da bana maka a yanzu?" Sai dai sumbace ta sosai sannan ya ce, "Mu bar maganan nan for now, bana son yin faɗan." Ɗaga mishi kai ta yi haɗi da faɗin, "I love you, I love you more." Ya faɗa yana lalube switch ɗin ɗakin ya kashe kamun ya janyo ta suka soma raya daren su na wannan rana, wato daren sunna. Ranar 22 har ila yau ga watan 2 shekara ta 2017, har ya gama bubbuga ƙofar shi ya tafi bata buɗe ba. Kuka kawai take yi sai da ta yi mai isar ta sannan ta tashi ta shiga toilet. Ruwan ɗumi ta haɗa ta shiga ta ɗan jika jikinta ko ina ciwo yake. Yadda Nawab ya janyo ta daga kan kujera ya jefar da ita ƙasa. Ba ƙaramar buguwa ta yi ba. Za ta iya rantsewa wani lokaci Nawab ba shi da hankali. Zaman lafiyarsu na wata 2 ne a shekaru ɗaya da rabi da aurensu. In har sunan Farham ya gifta cikin gidan sai an samu matsala. Ta rasa kalar soyayyen nan na Nawaf, ta san da gaske yana son ta sosai. In kuma ya dake ta yana duk abin da ya san zai faranta mata a baya.
Nawab ya mata halacci, ba za ta manta abin da ya fara mata ranar farko ba. Ta dawo daga makaranta da yammaci liƙis, tafiya kawai take, amma da tana da wani waje da za ta je da ba za ta koma inda ya zame mata dole ta kira gida ba. Ta jima sosai tsaye a wajen katon flat house ɗin da yake ba bala'in jan hankali daga waje. Gidan da zaka iya rantsewa mutanen arziki ke rayuwa a ciki. Ajiyan zuciya Nuri ta yi, sannan ta ƙwanƙwasa ƙofar, mai gadi ya buɗe mata. Ta gaishe da shi a ladabce, tsohon ya amsa cike da tausayinta a muryar shi da yanayin shi ya tabbatar da haka. Tun kamun ta ƙarasa cikin falon take jin shewa da hayaniyar maza da mata. Duk da hakan ba baƙon abu ba ne a wajenta, bai hana ta jin sabuwar tsanar shi a ranta ba. Bata damu da ta yi sallama ba, kai tsaye ta ƙarasa falon. Addu'a kawai take ta wuce zuwa ɗakin ta lafiya, bata ƙi a ce babu wanda zai kula da shigarta ba. Kanta a ƙasa, muryan Alhaji Bahaushe ta ji ya ce, "Nuriya, kin taso daga makarantar?" Bata ko nuna alaman ta je shi ba, zuciyarta sai dakowa take. Ta tsani mutumin nan, da za a bata damar kisa shine na farko da za ta faɗo, shine na farko da zai faɗo a ranta wanda za ta kashe. Jin takun shi yasa ta ƙara sauri don wucewa ɗakinta. Carab ya riƙe mata hannu da duk ƙarfin shi. "Ke, ina miki magana zaki wuce ni? Ko uwarki bata isa ta wulaƙanta ni ba, balle ke banza." Idanuwan Nuriya cike da hawaye take ƙoƙarin ƙwace hannunta, amma ƙara janta zuwa jikin shi yake. Kokowa ta gaske suka shiga yi, da yake Alhaji Bahaushe ba ƙarami ba ne, irin manyan mutanen nan ne, ya riga da ya fi ƙarfin Nuriya ta ko ina. Allah ne ya bata sa'a ta gartama masa cizo a ƙirji da ya riga ya gegita shi. Da gudu ta nufi hanyar waje tana ihu da ta san bata da mataimaki sai Allah. Sanin halin gidan ba abin da ke faruwa ya sa baba mai gadi buɗe ma Nuriya ƙofa cikin hanzari, don shine kaɗai taimakon da zai iya yi mata a wannan lokaci. Wani matashin saurayi ta hango tsaye jikin wata farar mota. Ban da shi ko kare babu a unguwar. Juya ta yi ta hango Alhaji Bahaushe ya fito, da gudu ta ƙarasa wajen saurayin tana wani irin kuka. "Ke, lafiyar ki kuwa?" Ya tambaye ta. Cikin kuka ta ce, "Ka taimakan, wallahi zai lalata min rayuwa. Ka taimaken bawan Allah, wayyo Allah." Da mamaki idanuwan shi yake a kanta ya ce, "Ban gane ba." Kamun ta yi masa bayani Alhaji Bahaushe ya ƙaraso inda suke yana ta huce kamar wani manyunwacin zaki da ya kwana bai ci abinci ba. Ko kallon saurayin da ke tsaye bai yi ba, ya kai hannu zai cafko Nuriya da ta ɓoye bayan saurayin. Ba tare da tunanin komai ba saurayin ya wanke Alhaji Bahaushe da wani irin mari. Hakan ya ba Nuriya damar sake laɓewa bayan saurayin. A dake ya ce, "Wallahi ka so ma taɓa ta zan baka mamaki." Da alaman kallon da Alhaji Bahaushe yake ma saurayin ya ga babu alamar wasa a bayanin shi, kuma yanzu yake ji da ƙuruciya. Gashi in ya ja maganar a kai daidai to ni aka yi daidai da wani ya zo wucewa za a iya samun matsala. Kallon da yake fassara za ki dawo gidan ya yi ma Nuri sannan ya juya. Hankalin shi saurayin ya maida kan Nuri da ke wani irin kuka cike da tambayoyi da yawa ya ce, "Me haɗinki da wannan mutumin?" Ta kasa amsa mishi irin wannan magana, kuka kawai take yi da yana ci mata rai. Hannunta ya kama ya buɗe motar shi ya saka ta. Zagayawa ya zauna ya ɗauko ruwa da ke gefe miƙa mata haɗi da faɗin, "Ungo ki sha." Ba ta yi musu ba ta karɓa ta sha. Sosai ta buɗe motar ta wanke fuskarta tana ta sauƙi a jan zuciya. A sanye ya ce mata, "Sunana Nawaf." "Nuriya," ta amsa mishi muryarta a dakushe. Sallama ta ji da ta dawo da ita daga tunanin da ta faɗa. Kamun ta amsa an sake mata wata. Da sauri ta tsane jikinta ta fito daga banɗakin. Doguwar riga ta zura ta ɗauki ƙaramin hijab ta saka ta yi sauri ta fito tana amsa sallamar. A kunyace ta ce, "Yaya, sannu da zuwa. Wallahi ina wanka ne shi yasa ka ji shiru. Ina kwana?" Kallonta TJ yake sosai. Wani jini ne ya taru gefen fuskarta har ya soma baki-baki. Ya girgiza kanshi cike da takaici. Waje ya samu ya zauna kai, Nuriya ta zauna nesa da shi tana faɗin, "Ina Anti Jidda?" Numfashi TJ ya sauke ya ce, "Tana lafiya Nuriya, ya kike?" "Alhamdulillah," ta amsa tana ɗorawa da, "Sai dai Nawab ɗin ya fita." Kallonta TJ ya sosai a nutse ya ce, "Gidana ya je Nuriya. Me yasa baki taɓa ko da kira na kin faɗa min Nawab na dukan ki ba?" Kanta ta sunkuyar ƙasa, ta yaya za ta fara kai ƙarar Nawab ta ce me? Gani yayi bata da alamar amsa mishi, hakan ya sa shi ci gaba da faɗin, "Nuriya, yadda ya min bayani kamar Farham ke yawon kawo matsala tsakanin ku ko? Kin ga dai yadda Nawab yake. Ke ce abu na farko a rayuwar shi da ta raba shi da addiction ɗin da mu mun yi iya bakin ƙoƙarin mu mun kasa. Nuriya, Nawaf yana son ki. A kalar nasa haukan. Dan Allah ki yi ƙoƙari sunan Farham ya daina fitowa daga bakin ki a gaban shi, kin ji ko?" Muryar ta can ƙasa ta ce, "Insha Allah yaya."
Mun gode sosai, Allah ya ƙara girma. Miƙewa Tize yana faɗin, ba komai Nuriya. In ya sake dukanki ko ki kira ni ki faɗa mun ko Jidda, kin ji? Ko ki zo gidana ma da kanki sai ki faɗa, kin ji ko? Kai Nuriya ta ɗaga masa, ya yi mata sallama ya fice, ta sake lafewa jikin kujera. Ko dan karamcin da ƴan uwan Nawab suke nuna mata kaɗai ya isa mata shanye duk wani abu da walakanci da Nawab zai mata. Balantana son da shi kanshi Nawab ɗin yake yi mata. Ranar 20 har ila yau ga watan ranar 20 ga watan 2 shekara ta 2017, Europe. Namba ɗin Lukman ya sake dialing a karo na babu adadi. Daga zuciyar shi har brain ɗin shi abu ɗaya suke gaya masa. Don haka bai musu gardama ba, kasancewar suna hutu ya ƙara sauƙaƙa mishi abin. Kayan shi yake haɗawa, amma hankalin shi ba akan abun yake ba. Ko menene yasa Lukman kiran shi ba ƙarami ba ne. A karo na farko a rayuwar shi zai yi abin da wani umarce shi da shi. Bai taɓa ba, yau ne zai zama tarihi. Passport ɗin shi ya ɗauka da duk wasu ƙananan wasu abubuwa da ya san zai iya amfani da su a Najeriya. Cap ya ɗauka zuwa airport. Ba abokai gare shi da ya damu da su su san matsalar shi ba, balantana har ya yi yunƙurin gaya musu. Logan kawai ya yi matar cewa zai je gida, wani abu ya taso. Shi ma yana gani ya shiga ya kashe wayar gabaki ɗaya. Shi kanshi ba shi da amsar tambayoyin da ya san Logan ɗin zai yi masa idan ya masa. Ba ƙaramar sa'a ya yi ba da ya samu jirgi da zai tashi cikin awa 2. Don haka ya samu waje ya zauna. Shi kanshi ba zai ce ga kalar tunanin da yake a yanzu ba, saboda babu wani wadataccen natsuwa tare da shi. Shekara 11, yadda rayuwar take tafiya kawai ma ya isa ya baka mamaki. Ranar 22 a 21 ga watan 2 shekara ta 2017, Najeriya. Har jirgin su ya tsaya, Fuad ji yake kamar a mafarki. Wai da gaske ya shigo jirgi zuwa Najeriya? Da gaske kafafuwan shi ne a ƙasar shi? Ƙasar da bai taɓa zaton zai sake waiwayarta ba? Yana sakowa daga kafar jirgin, rayuwar shi na gifta masa cikin idanuwan shi. Tsayawa yana kallon airport ɗin. Ya lumshe idanuwa yana shakar iskar ƙasar shi Najeriya. Yana jin yadda ɗumin zafin ranar ke bashi ke buso shi. A hankali kamar wanda aka kunna ma fim, farkon rayuwar shi ya dawo mishi. Fuad Arabi shine yaro na huɗu cikin 'ya'ya bakwai da Alhaji Salman Arabi da Hajiya Aisha suka mallaka. Alhaji Salman da ɗan asalin garin Kano ne, ƙauyen Bichi, sai Hajiya Aisha ita Barumiya ce, 'yar asalin garin Katsina. Anas shine ɗansu na farko, yana aiki ne da NNPC da matar shi da yaran shi biyu. Fatima da nurse ce ita ma da aurenta da yara guda biyu. Hanif da yake shekarar shi ta ƙarshe a makaranta. Fuad, Faiza da ta gama secondary school ɗinta. Hassana da Hussein ‘yan biyunsu da suke aji huɗu kuma su ne ƙarshen haihuwa. Alhaji Salman ba su da yawa a gidansu, duka su uku ne, shine babba, ‘yan biyunsu duk maza. Babansu shahararren ɗan kasuwa ne kamun Allah ya masa rasuwa. Shi kaɗai ya gado babansu, wato harkar kasuwanci, kuma Allah ya masa albarka don yana da gidaje da filaye da shi kanshi in ba takardu ya ɗauka ba, ba zai iya gane ga adadinsu ba. Daidai gwargwado daga Alhaji har Hajiya sun iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun ba yaransu tarbiyya da ilimi na boko da na addini. Fuad ya fita daban da sauran 'yan gidansu, tun tasowarsa bashi da aiki sai buga wasan ƙwallon ƙafa. Ya sha ƙin zuwa makaranta akan wasan bal. Tun suna duka da faɗa suka gaji suka soma bashi goyon baya. Tun yana aji huɗu sakandare ya soma jagorantar garin Kano fita ƙwallon ƙafa garuruwa. Nasarorinsa sun samo daga shekaru ƙasa da 18 ne. Sanda ya shiga aji shida sakandare lokacin ya samu ɗaukaka zuwa ƙasar Europe. Dole sai Alhaji Salman suka ƙyale Fuad ya tafi, da ƙyar ya dawo ya zana jarabawar WAEC kaɗai. Can ya nemi gurbin karatunsa a can. Classes ɗin shi ma online yake yin su saboda rashin lokaci. Yakan dawo gida da ya samu lokaci. Ya kasance da girman kai da tsanar talakawa, wanda Hajiya Aisha da Alhaji Salman ke danganta haka da kuɗin da yake da su a shekaru 22 da yake da su. Don su duk arzikinsu mutane ne masu sauƙin kai da girmama ɗan adam. Labarin zai fara ranar da Fuad yake cika shekaru 22 a duniya. Saboda haka mu kasance da ni da ku ranar 22 ga watan 12 shekara ta 2015 a littafi na gaba zan ba ku wannan labarin don jin yadda al'amarin zai kasance.
Kamar yadda na faɗa, ku fa ci gaba da haƙuri kuma ku danna min subscribe, kana ku min sharing. Wannan shine zai taimaka min wurin ganin na samu more viewers kana more subscribers. Na gode da kasancewar ku tare da Sadiq Namiji a kowane juyi juyan juya hali. Allah ya saka da alkhairi. Akan So, littafi na uku. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da da suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Akan So, littafi na uku. Yayin da littafin da gabata mun dakata ne daidai inda gida Ansar ya sauke ta, sai da ya tabbatar ta buɗe ta shiga tukunnan ya koma ofis da wani nauyi a zuciyar shi. A littafin da ya gabata a wurin muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Lupita Sufiyan. Na baka Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. Ranar 20 ga watan biyu shekara ta 2017.